Asiri ne wanda za ka hana abu yiwuwa. Idan akwai wani abu da za a yi kai kuma ba ka son abin ya faru, kana so ka dakatar da wannan abin kar a yi shi. Wala Allah wani ɗaurin aure ne za a yi, kai kuma ba ka son a yi auren, kana so ka dakatar da wannan auren, ko kuma wata tafiya ce za a yi ba ka so, ko wani abu, ko wani ciniki, ko wata magana, duk wani al'amari da ya zamana, ko wata shari'a kuke yi a kotu, kana so ka dakatar da wannan shari'an nan take ta mutu, to ga asirin da za ka yi. Wannan asiri ne wanda ko kana neman aure ka reni yarinya, sai rana tsaka he wani ya zo ya nuna ma ya fi ka kuɗi a ce shi za a ba, ko kina soyayya da wani saurayi shekara da shekaru, lokaci ɗaya sai ki ga ya juya miki baya, ki ji labarin kai tsaye ma ya kai kuɗi wani gida kuma za a ɗaura auren, ke kuma hakan bai miki ba. Ko duk dai wani abu, ko wani ciniki, ko wata kasuwa, ko wata shari'a, ko wata magana ana so ta mutu murus, ko wani zarge-zarge ana yi ma wani zarge-zarge, kana so wannan zarge-zargen ya mutu gaba ɗaya a daina zancen shi. To ga asiri na musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamun ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asiranmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da manyan asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na hana abu yiwuwa. Wannan asiri ne wanda ba na mallaka ba ne, ba rinjaye ba ne, kawai aiki ne za ka yi ka hana wani abu ya yiwu. Duk wani abu da ake so za a yi shi, ko wani ɗaurin aure, ko wani ciniki, ko wata tafiya, ko wata magana, ko wata shari'a, ko wani zarge-zarge, duk wani abu da kake ko kike so a ce wannan abu ya mutu murus, an daina zancen shi, an daina maganar shi, Allah ya shafe ma kowa tunanin wannan abun a zuciyarsa. To ga asirin da za ki yi. Ko wani ɗaurin aure ne, kina soyayya da wani saurayi shekara da shekaru, rana tsaka sai ya rabu da ke, ki ji zai auri wani. Ko kana da budurwa shekara da shekaru, ko ka ɗauki lokuta kana renon yarinyar, lokaci ɗaya wani ya zo ya nuna shi mai kuɗi ne, shi za a ba, ba kai ba. Ko wani ciniki ne ana ta yi kuma kai kana so a dakatar da cinikin, kai kake so ka sayi abin, ko wani abu, ko kuma ana ta shari'a ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Duk wani abu dai, duk wani abu da ke zuciyarka, in kana so wannan abun ka hana abun yiwuwa, to ga asirin da za ka yi. Wannan asiri ne yadda ake yin shi, ana samun kare, lafiyayyen kare ake samu guda ɗaya. Yauwa, sannan ana ɗaɗɗaure shi, sai a karanta ɗalasimin haijatu banatu, haijatu banatu ƙafa 12,000, sai a sare kan wannan kare. Yauwa, sai a tarbi wannan jinin. Yauwa, sai a je a yi haƙa a binne su tare da wannan jinin gaba ɗaya, sai ka kira sunan mutumin sau 12,000, zance ya ƙare.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.